Rubuta izar ko ya kamata ya rubuta rida a guri. Izar kamar a ce wando, duk mun san shi, abinda ne yadda masu harami da aiki hajji suke ɗaurawa ko ba su nuna cewa ba za a ɗaura zani ba, ba shi ne su faɗi Laraba izari kenan. To amma rida mayafin da ka yafa. To don idan ya ja izarin manzon Allah ne ya kwance shi, a tsoronsa ya fito fili kenan. Kuma ai a karatu zai faɗa cewa da ya ja izarin manzon Allah har sai da ta yi tabo a wuyansa, kaga ya kuma da an fahimta ko?
Na'am.
Nan ba izaru ba ne, rida'u mayafi wuyan manzon Allah ya ja, amma malamai suka ce mafi yawan lokaci san ƙoƙarin wato hannunsa yana mutum bai tuna ba, su kuma ba za su ɗauke su gyara mishi ba. Shi ne ƙari sai a bar abinsa a ba mu gaskiyar magana. Kuma haka yake, ba wai magana ba gyaran karatu ba ne.
Na'am.
In an ce an kama izarin manzon Allah an kwanci al'aurarsa zai fito. Wanda ya yi wa Allah wanda kuma ai ba ko mu sai mun da kamar sai kamar gaskiya ba shi ba. Ko ba haka ba? Sai mun je mun kai wurin mun kai ba su ba. To saboda haka wuyan rigar manzon Allah ya kama shi ne ridai. Ya ja manzon Allah har sai da wuyan ta yi tabo.
Na'am, haka.
Kai ka ba mu kayan Allah da dorin ka. Haba, ai kai ne ba wani magana ba. Turawa za ka yi da kulli ba ne.
Na'am, hatta asarra fi unuqihi.
Har sai da abin ya yi tabo a wuyan manzon Allah, kaga ba izari ba ne.
Wa ka rafi sautil akhar indahu.
Wato ana cin mutum su haɗu da shi ne wanda ya wannan. Wasu kuma sun ce ba a samu sunansa ba.
Na'am, wa ka rafi sautil akhar indahu.
Haka nan wani mutum ya zo ya ɗaga murya a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce mishi saka tuna kaisi.
Na'am, na'am, wa kal jahad arabi.
Shi kuma Suka ya ga da ta amma ta kuwa su ta kuma sautin da bi. Na'am.
Wa kal jahad arabi shira'ahu minhum farasahu.
A haka wannan ba wani ba mutumin ƙauye. Ba za na fasu ciniki ne ba. Ya sai raƙumin shi doki shi, sai da aka kawo mai kuɗin sai ya ci ai shi bai zo ba cinikin doki ba. Zana ce iko ana ya za mu cinikin doki da kai a baka kuɗi ka ce kai ba kai ta ba, ya ce shi bai ta ba. Ana ce ba shi ne ainihin tsawa da kai ne ya ce shi bai ta ba. To sai zama da lokacin sai ce mai allati shahida.
Na Allah ta ce biya Huzaimatu.
Shi ne muka faɗa wanda shi Huzaifa sai ya zo ya ba da shaida.
Na'am.
Ƙa'idar mu na addinin musulunci, duk abin da wani zai ba da shaida sai mutum biyu. Ba a karɓar shaidar mutum ɗaya. A wuri ɗaya ake karɓar shaidar mata inda ba maza, abin da ya shafi haihuwa ko matsalar mata. Yau amma in ba haka ba, ko me ya addinin musulunci sai shaida ya kai guda biyu. Kaga na zama sai ya kai guda huɗu. To sai zama da shaida a nan ba wani shaida da kuma da Allah akan wannan sawatu da kai ɗin sai Huzaifa. Saboda Allah ya ce na tsaye da kai a matsayin shaida guda biyu da yau har abada. Shi wani abu da Allah ko a cikin shi ba sani ba. Shi ne da aka zo ana tattara Alƙur'ani duka, an tattara duk ayoyin, duk ayoyin da za a rubuta tare da cewa su Ubayy ibn Ka'ab sun haddace Qur'ani sun yi lissafi, amma ba za a karɓi in an kawo aya ka zo haka ma inda faɗi ayar da ka haddace ka faɗi, an duba an duba an gace shi kenan, inda gyara a gyara sai a sa wannan ce na sani a wuri kaza, wannan ce na sani wuri kaza sai a sa. Sai aka gama haɗa Qur'ani gaba ɗaya, su masu haɗa Qur'ani suka ce akwai aya ɗaya da ta rage, kowa ya manta ta. Shi kenan sai ya zama da wanda ke da ayar shi ne wannan Huzaifa, shi kaɗai ne ta ce da kanta a rasulun min anfusikum. Shi kaɗai ya haddace ayar. Kuma yanzu ba shaida guda biyu, shi kaɗai ya haddace kuma shi ne ke da kai. Zaka ce to yadda haka Allah ce shi su biyu ne. Ya ba da shaida mutum biyu suka ba da shaida. Kaga shi ne maganar balarabar kawai wanda ce shi ban yadda ba za ya sai dokinsa ba.
Na'am, wa kama kana man tazaharu zawjayhi alayhi.
Yadda matansa suka yi muzaha, wato suka yi taimakekeniya. Shi ne min ta zamu. Wato shi ne suka yi taimakekeniya. Wato akan Nana Hafsa radiyallahu ta'ala anha da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, lokacin da suka haɗa kai akan wata baiwa cikin bayan manzo Allah, da manzo Allah ya kusance ta a ɗakin ɗaya a cikin su, ita ce Nana Hafsa. Shi ke nan rai ya ɓaci, ba za ya ce ku ya ku da yau ba an kera ba za a sake masa daga da ita ba. Sai suka haɗu suna murna suna jin daɗi. Allah ya ce ya yi abin wani mutu a kuma abu ma tattabi wa mata abu Allah ka sa ku abu har ina aka ce in ta zaharu alaihi fa inna Allah huwa mawlahu wa Jibril wa salihul mu'minina wal malaikatu ba'da zalika zahir. In kuka yi wasa a sai da kurun talaka tuna an yi bakilahu azwajan khairu min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkar. To in kuka yi wasa Allah zai tattara